Maganar nan da ya faɗa ake cewa shi ba sarkin musulmi ba ne, gaskiya ne. Kashim Shettima ba sarkin musulmi ba ne. Sarkin musulmi shi ne sarkin musulmi, domin da shi zai faɗa a ɗauki azumi a ɗauka, a aje azumi a ajiye. Sannan shi yake magana da yawun musulmin Najeriya gaba ɗaya, duk duniya ta sani. To ka san ko magana da Kashim ya faɗa magana ce ta ilimi, shi ba sarkin musulmi ba ne. Kuma kamar yadda ya ce, shi wakili ne na kowa da kowa a Najeriya, da Kirista da musulmi dukkansu yanzu suna ƙasansa, ba ma irin na arewa baki ɗaya. To kaga wannan idan da wayewa, bai kamata mutum ya zo har ya ringa faɗan maganganu ya ce wai Kashim ya ce baya wakiltar musulunci. Gaskiya ne, ko ni yanzu idan ka tambaye ni komanda, ni ba wakilin musulmi ba ne. Sarkin musulmi shine shugabana, shine kuma duk inda za a duniya in aka ce sarkin musulmi na Najeriya, shi za a kira a wajen taro. Haka kuma a nan gida ma idan an yi, za a ce sarkin musulmi ya je wajen taro, amma ba za a ce kwamanda sarkin musulmi ba. Kuma babu wanda ya sa a faɗa masa sarkin musulmi a ƙasar nan Najeriya gaba ɗaya idan ba mai girma mai martaba sarkin musulmi ba. Wannan shine gaskiya, amma muna fatan waɗanda suke yin wannan ko don cin fuska su gyara, saboda ba don wani abu ba, ka san babu abin watan baƙin ciki ka faɗi maganar da ba akan hurumin ta take ba, har mutane su gane ko hassada kake yi ko ƙarya kake yi ko kuma baka san abin da kake ba. To wannan shine nake ja hankalin al'umma su ringa sanin maganganun da za su faɗa waɗanda za su fita daga bakinsu. Mu ɗinnan 'yan Najeriya yanzu kamar Kano, Kano ta haɗa kowane irin yare, Abubakar Rano. Sai ka yi zurfi tukunna sannan za ka gane su waye ma asalin Kanawa. Akwai Nufawa, yanzu har da unguwar Nufawa a Kano. Akwai unguwar Ayagi, unguwar Bare-bari a Kano. Akwai Yolawa, unguwar mutanen Yola ce. Akwai Sudawa, unguwar mutanen Sudan ce. Sannan akwai Agarsawa, unguwar mutanen Agarsawa, buzaye dangin uwata. Kaga duk waɗannan mutane ne da suka zo yanzu sun zama 'yan birni. Amma abin da yake da ciwo, ka zo kana cewa kai ɗan asali ne a Kano ko babanka ba Kano ne, bayan kai ka san kai Bayerabe ne, babanka Bayerabe ne. To ni yanzu idan na je Legas, ko mun daɗa za a ce kwamanda ubansa mutumin Rano ne, amma yanzu ya koma Bunkure Local Government. Kaga ko ne ƙarya da wani abu, kaga ƙaryar za ta fita. To shi yasa babu daɗi, kar ka manta asalinka. Watan sanin asali Rano, ka yadda da asalinka ina da muhimmanci ko a musulunci, domin ma'aiki ma sallallahu alaihi wasallama ya yi alfahari da asalinsa. To dan me kai zaka rinka ɓoye ka zo kana cewa babanka ɗan NEPU ne, wane ne, wane ne, wane ne, bayan kowa ya san mahaifinka Bayerabe ne? Ya kamata ka ringa alfahari da Bayerabe, domin Yarabawa 'yan Najeriya ne, uwa inda Bahaushe ba Kano yake ɗan Najeriya, uwa inda Babarbare yake ɗan Najeriya, uwa inda Inyamuri yake ɗan Najeriya, uwa inda 'yan South South suke ɗan Najeriya, haka shi ma yake ɗan Najeriya. To menene za ka ringa ɓoye asalin ka zo kana haɗa kanka da cewa wai babanka ɗan NEPU ne, ba Kano ne, bayan babanka ce rani ya zo, aka zo aka haife ka, kai ka zama ɗan Kano? Bai dace ka ringa gudun asalin ka ba, ka ringa bayyana wa mutane. Uwa ni kullum nake cewa ni an haife ni a local government ɗin Rano. Sannan kuma bayan haka, sannan kuma ni an haife ni a ƙauye, gida can ɗaya can ɗaya. Kaga babu laifi ban ɓoye asali na ba, don mutumin da yake so ya je asali na ya tafi Umar Ward zai ga asali na. To dan me kai zaka ringa ɓoye ka zo kana ƙarya cewa wai babanka ɗan NEPU ne menene, bayan babanka zuwa yayi ya haife ka, ya zo daga can ƙasar Yarabawa, ka zo kana ta surutu? Ba daidai ba ne, ba a ɓoye asali. Sanin hali aka ce shi isa kare ya ci alli. To bayan haka, shi yasa muke gaya mutanen Najeriya babu mafita idan ba jam'iyyar mu ta APC ba. Ahmad Bola Tinubu shine mafita a ƙasar nan. Saboda menene? Ɗan siyasar da ya girmi kowaɗanne 'yan siyasa kenan wajen siyasa, wajen mu'amala, wajen mutuntaka, wajen kirki, sannan wajen iya siyasa, sannan wajen alheri, sannan wajen mu'amala. Da shi da Kashim Shettima duk mutane ne da suka san kimar mutane. Watan alhamdulillah, wannan ni'imar Allah ne ya zaɓo su daga cikin mutane miliyan 200, ya zaɓo waɗannan gwarazan mutane, shugaban ƙasa da mataimakin shugaban ƙasa. Babu shakka 'yan jihar Kano, zan yi alfahari da ku